إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallon mu a ko'ina kuke, muna muku lale maraba a cikin sabon shirinmu na Dandalin Samari, wanda shirin yau shine da yake da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarmu mu samari, wanda shine zai ɗaukaka mu ya sanya zama da kima a cikin al'ummarmu. Taken shirin namu na yau shine tashi ka nemi naka. A tare da ni a cikin zauren dandalin samari akwai Malam Khamis Abubakar Muhammad, ɗalibi ne da yake karatun kimiyya da fasaha a International University of Africa. Malam Khamis, barka da zuwa cikin shirinmu na dandalin samari.
Barkan mu da masu sauraro a ko'ina, ina fata za ku yi saurare mu da kyau akan abin da za mu faɗi.
Yau sannan kuma a ɗayan ɓangaren na akwai Malam Abdulyasar Hussein Abubakar, shi kuma ɗalibi ne shi ma da yake karatun tattalin arziki. Malam Abdulyasar, ina maka lalai maraba a cikin sauran na dandalin samari. Jama'a masu kallon mu, muna nan dawowa saboda mu ci gaba tattaunawa a cikin wannan shiri namu. A dakace mu sai mun dawo.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Jama'a masu kallon, muna ƙara muku lale maraba a cikin gidan TV Africa TV 3, wanda muke gabatar da shirin dandalin samari mai taki tashi ka nemi naka. Malam Khamis, kusan zan iya cewa batun sana'a ko kuma batun mutum ya tashi da kansa ya nemi nashi ba sai ya yi dogaro da wasu ba.
Haka.
Abin da zaka tarar mu a cikin al'ummarmu yakan zamana ni ba shi da tasiri, ko in ce ba shi da yawa. Zaka tarar mutum ɗaya a cikin dangi shi ke ɗauke da nauyin komai da komai. Haka ne? Ni akwai misalai da zan kawo mana idan muna cikin shiri. Ban san me zaka ce akan tashi ka nemi naka ba.
Eto, lallai wannan maudu'i da za mu tattauna a kansa yau maudu'i ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu ta kullum, ko ba haka ba? Saboda in mun duba za mu ga wato shi saurayi ko kuma matashi shi ne ƙashin bayan al'umma. Ba wata al'umma da ta ci gaba sai da tallafawar samari. Kaga kenan dole ne duk wani abu da zai zaburar da shi matashi na hanyar sana'a da ci gaba mu halatto da shi ana. Shi ainihin ita sana'a a ƙasanmu ta Hausa, na ce ƙasanmu ta Hausa ƙasa ce mai faɗi, kuma al'ummar ƙasar Hausa tun fil azal an santa da neman na kanta, samarinsu, manyansu da ƙananansu. Muka duba gefe guda tun kafin zuwan Turawa, muka ɗauka za mu ga cewa ita al'ummar ƙasar Hausa al'umma ce wacce take dogaro da kanta tun kafin zuwan Turawa. Za mu ga Turawan mulkin mallaka ma sun zo sun same mu muna dogaro da kanmu.
Wannan haka ne.
Haka ne? Akwai sana'o'in da tun fil azal ƙasar Hausa ta shahara da ita.
To amma kafin mu zo wajen sana'o'i, bari je wajen Malam Abdul Yasar. Misali, idan muka ce tashi ka nemi kanka, me kake fahimta da shi kuma wani buri kake da shi a kai?
Eh to, gaskiya akan maudu'i na tashi ka nemi naka, wannan yana nuna samarinmu da matasa da yara su miƙe akan neman na kansu ta hanyoyi daban-daban wanda addinin Musulunci ya sharaɗanta.
Na'am.
Wannan hanyoyin kuwa su ne waɗanda za su kai mutum ga gaci, ko kai mu ga gaci mu samari ko matasa. Yanzu muka ɗauki hanyar tashi mu nemi naka, ka nemi naka. Masalan, a ƙasar mu ta Hausa muna da abubuwa waɗanda suke muhimmai, waɗanda suke in mutum ya dogara da su ta hanyoyi kamar sana'o'i, kamar inda Malam Khamis ya faɗa, da wasu kuma ayyuka wanda already, wanda tun tuntuni iyaye da kakanni suka gadar mana da su. Ta hanyar tashi ka nemi naka, za mu iya cewa samari za su iya tashi. A ƙasar Hausa muna da rini, muna da saƙa, muna da ƙira.
To yanzu kamar ce Malam Khamis, mu bar wannan misalai. Yanzu idan muka zo za ka tarar a yanayin yadda muke, ya kamata mu duba mu ga yani me muhimmancin mutum ya tashi ya nemi na kansa. Malam Khamis, shi yana da muhimmanci ne in tashi yau in je ina neman na kaina?
Eh to, akwai, ba zan ce ba muhimmancin wato tashi a nemi na kai, wato yana da fa'idoji da dama a rayuwa. Saboda in muka duba dai har kullum ga ɗan uwana wanda yake shi yake karantar tattalin arziki na ƙasa, za mu ga cewar babu wata nahiya ta rayuwa da za ka iya biyan buƙatarka taka ta kanka ba tare da ka motsa ka nemi naka ba, ko ba haka ba? Yau ci da sha da tufafi kai da wajen kwana da muhalli ma gabaki ɗaya, ba yanda za a yi ka biya wa kanka wata buƙata taka ta yau da kullum ba tare da ka nema ba. In ku aka bar wannan, to za a faɗa wani ramin da fitowarsa tana da wuya. Shine abin dai da ba a so, sai a fara ɗauke-ɗauke da sauransu, wanda yake kuma kaga rashin tashin mutum ya nemi na kansa ne duk yake kawo wannan.
To yanzu na fahimci magana kusan cewa mutum ya tashi neman kanshi yana da fa'ida sosai sosai.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Yani ya to yakan sa mutum ya biya wa kanshi bukatunsa na kansa, sannan kuma yakan ɗan hana wasu ɗabi'u marasa kyau.
Yawwa.
To yanzu kai Malam Abdul me za ka iya ƙara mana na abubuwa da kake ganin mutum ya tashi neman kanshi zai iya kawo mana amfani?
Yawwa.
Na'am. Idan mutum ya tashi ya nemi na kansa, hatta a idon mutane zai zama mai daraja.
Ƙwarai kuwa.
Haka.
Yau a ce mutum yau yana neman nasa ne na kansa, ba wai zuwa yake wani ya bashi ba ko ya dogara da wani. Shi kansa wannan yana ƙara wa mutum daraja. Zai mai da shi ya zama ɗan adam, cikakken ɗan adam mai kima, kuma zai kiyaye shi da wasu mugayen halaye kamar inda Malam Khamis ya faɗa.
To yanzu ina son mu duba yanayin da mu muke rayuwa a cikin al'ummarmu.
Na'am.
Kusan yanzu mun yi bayani ɗan taƙaitacce akan ka tashi ka nemi na kanka, sannan kuma mun yi magana kan muhimmancin abin.
Na'am.
To yanzu ina son mu duba ya yanayi muke a gida. Ni zan muku ɗan misali kaɗan.
Gaskiya. Na'am.
Za ka tarar a gida, yani kamar ne bayani da farko, sai ka tarar mutum ɗaya shi ke lura da mutanen gida duka.
Na'am.
Gaskiya ne.
Za ka tafi gidan ka samu Alhaji da yaransa guda 10.
Na'am.
Shi ke ba su kuɗin abinci, shi ke ba su wannan tufafi, shi ke musu komai. Duk wani abu da ya danganci buƙatunsu za ka tarar shi ke yi musu, ba wani ba ne yake musu. To wannan yaya za a ce mishi? Misali, ina son mu san ya yanayin mu yake a cikin gida.
Gaskiya ne.
Ina jin ka Malam Khamis.
To, Malam Mu'azzam, zan iya cewa lallai wato Abin da ka faɗa ta wata nahiyar haka ne, ta wata nahiyar kuma ba haka ba ne. Saboda shi a har kullum in ana magana akan al'umma kowace iri ce, to ba za ka ɗauko wata siffa guda ɗaya ka ajiye ta akan wannan al'ummar ba.
Da gaske ne.
Haka ne?
Gaskiya.
To in muka ɗauke shi ta nahiyoyi daban-daban, ni ina goyon bayan samarinmu kuma ina sake wato zaburar da samarinmu kan cewa lallai samari ne masu zuciya.
Wato kana son ka ce su zama masu zuciya ko kuma a suna da zuciya?
Suna da zuciya matuƙa, saboda har kullum, har yau har gobe ina faɗa, ba ma a nan ba, a waje ina faɗa cewa lallai wato sai ka shiga gurare da dama na duniya za ka ga cewar lallai samarinmu samari ne masu zuciya. Saboda hakan tana faruwa kamar inda ka faɗa, za ka ga waɗansu ko kuma wani gidan la'alla za ka tarar da mai gida yana da 'ya'ya 10, shi yake ɗaukan nauyin 'ya'ya 10 nan. Amma kuma kakkamanta fa duk da haka, duk da yana ɗaukan nauyinsu, ba za ta yiwu a ce gabaki ɗaya komai na rayuwa ya ɗauke masu ba. Daman haƙƙi ne a kansa kuma ya sauke. Amma duk da haka za ka ga cewar yana da iyaye, ana ɗauke mai wa'insu nauyayyaki nasa na rayuwa, amma duk da haka yana nan tukuru ya dage don neman abin kansa.
To shikenan, kusan wanne shi Malam Hamisu ya ganin kan cewa samarinmu suna da ƙoƙari kuma suna tashi su nemi na kansu.
Na'am. Na'am.
Amma zan kawo maka misali.
Na'am.
Misali aka yi da misali da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya.
Na'am.
Me yasa kudancin Najeriya yafi yawan arziki akan arewacin Najeriya? Misali harkar kasuwanci da abin nan ta fi a kudancin Najeriya akan arewacin Najeriya.
Na'am.
Shi sai wani yake ba da misali yake cewa a kudancin Najeriya za ka tara kowa duk mutum tun safe iya tashi ne ya je ya nemi nasa na kansa, saboda ya san cewa idan ya zauna a gida babu mai bashi abinci.
Na'am. Ba mai masa.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Babansa ne ba zai ciyar da shi ba, yani wansa ne ba zai ɗauki nauyin kayan shi ba da abincin shi ba zai yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai ka ce amma an ka ɗauki arewacin Najeriya za ka targa cewa mutum ɗaya a cikin dangi, sai ka tara yaran dangi gabaki ɗaya suna karatu ne da kuɗin shi.
Haka.
Haka ne?
Na'am.
Ana cin abinci ne da kuɗin shi. Sauran kuma iyayensu duk suna zaune babu wani abu.
Gaskiya ne.
Yauwa. To san me za ka ce ba yanayin mu yake wani wajen ɓangaren riƙo da wajen ɓangaren tashi da neman tashi da neman na kai.
Na'am. Maganar ka da ka faɗa kusan in ce haka ne. To amma wannan ya zama tsohon labari.
Tsohon labari?
Na'am.
To shi kenan, yau ba mu sabon labari.
Na'am.
Alhamdulillah. Ta yanda abin da ya sa na ce ya zama tsohon labari, a yanzu a samarinmu musamman na arewacin Najeriya sun wuce wannan matsayin na wai su tsaya daga kan yaro wanda ya kai shekara 13 zuwa sama, zuwa in ce shekara 40 ma shine menene kamar mataki na girma. Ya wuce wannan matsayin na cewa ya tsaya wai sai wani ya masa abu ta hanyar wai ko karatunsa ko kuma cinsa ko shansa ko suturarsa. Dalili naku akan wannan shine ni inda na fito waje ne mai mutane da yawa.
Wannan Kano kenan. Ka san 'yan Kano su ba sa ɓoye inda suke.
Yawwa, jihar Kano. Na wuri ne mai mutane da yawa, mai tarin jama'a, al'umma daban-daban. To amma abin da yake faruwa, za ka samu kamar inda na faɗa daga kan ɗan shekara 13 abin da ya sama, kullum Allah ya waye garinsa yana miƙewa. Idan ɗan makaranta ne zai je makaranta ya dawo, in makaranta da safe yake zuwa, idan ya dawo zai tafi wajen sana'a ko wajen taya mahaifinsa kasuwanci ko wajen neman dai abin da zai gina rayuwarsa. Idan kuma ba ɗan makaranta ba ne ko ya gama, tun safe idan ya tashi ɗan kasuwa ne zai fita, idan ma'aikaci ne zai tafi, idan kuma wanda yake yin aiki ne da menene da ƙarfinsa ko da hikimarsa zai tafi. Ta yadda yanzu za ka ga samu samari a dukkan samari, idan samari 10 ne za ka samu 9, dan ba a da rabi ne, da sun ce ma 9 da rabi, za a samu samari guda 9. Kowa in Allah ya waye garinsa, mai yin aiki na ɗinki ya tafi, mai yin ƙira ya tafi, mai yin harkar saƙa na menene ya tafi, Mai zuwa kasuwa ya tafi.
To ini yanzu abin da ke fahimta daga wajen ku shine kanta yanzu kusan a gida mutane sun daina batun zaman banza.
Na. Na.
Kowa ya tashi yana neman na kanshi. Mutane sun daina dogaro akan wane da wane.
Gaskiya.
Haka ne? To amma akwai wani abu da nake ganin kan cewa sau da yawa mutane suna da shi a gida.
Na.
Shi zaka tarar musamman mu samari ga muna fariya da iyayenmu.
Na.
A wani lokaci zaka tarar mu babu aikin da mutum sai gan shi da mota babba, ba aikin da yake, amma babansa yake ni dan wane ne, sai baban ne isa mashi, amma shi ba shi ya nemo kuɗin ba, shi ya komai ba. Sai zaka tarar zubin ko iyayen mutuwa suka yi, sai ga cewa yaran sun dawo babu komai saboda su abin da suka sani kashewa suka sani.
Haka ne,
Gaskiya ne.
Idan ka ɗauki manyan wayoyi da irin wannan, to wannan bayanin kan cewa mutane har yanzu ba su fara ƙoƙarin tashi suna neman na kansu ba.
haka ne tabbas. Eh to, Malam Ma'azzam, abin da zan iya cewa a nan shine, wato a har kullum ina faɗa kuma ina sake faɗa cewar hakan ba wai in ana samu ba ba a samu ba tabbas. To amma a har kullum za mu duba mu ga a galabiyar suwaye suka fi yawa.
Wato wanda suka fi yawa su ne wanda suke da aikin, wanda suke ƙoƙarin neman nasu na kansu.
Yawwa, ma'ana yawwa, in na fahimci abin da kake so in fito da shi a nan shine kamar ma'ana suwaye suka fi rinjaye a cikin al'umma.
Mm. Mhm.
Ko shin masu aikin yi ne suka fi yawa ko kuwa marasa aikin yi?
Mhm. Mhm.
Masu zuciyar neman nasu na kansu su suka fi yawa ko kuwa?
Mhm. Mhm.
Har kullum ba za a rasa ba. Sai dai shi daman nusantarwa a koda yaushe ita take da amfani, ko ba haka ba?
Mhm. Mhm.
Ba abin da ya rage a kanmu illa su wa'annan samarin masu irin wannan mu nusantar da su cewar dan mahaifinka yana da dukiya ko kuma wani naka yana da dukiya wanda yake ba kai ka nema ba, ba gumin kanka ba ne. Ba abin da ya rage mana illa mu jawo hankalinsu kan muhimmancin tsayawa a kan neman na kai.
To shikenan, yanzu kenan wannan Malam Khamis kai wato misalin da na kawo na yara da suke alfahari da wannan akwai su kenan a gida, musamman samari.
Akwai su tabbas.
To yanzu akwai ɗaliban batun tashi ne ka nemi naka.
Na'am.
Na.
Za ka tara su da Malam Abdul Yasar wani misali iyayensa da wannan da wannan. Za ka tarar shi kawai baba yake jira.
Na.
Wai idan kuma an kawu ne kawu yake jira, an babba ne babba yake jira. Irin wannan abin akwai su a gida ko babu?
To, ka san idan aka ce al'umma, musamman al'ummar mu ta ƙasar Hausa, al'umma ce kamar yadda Malam Khamis ya faɗa a farko, al'umma ce babbar al'umma mai yawan mutane.
Mm. Mhm.
Dole in aka zama abu da yawa, dole sai ka samu menene ɗaiɗaikun abubuwa a cikinsa. Wannan kamar irin masu jiran baba ko kawu ko baffa ba za a rasa su a cikin al'umma ba.
Wato kana ganin kaɗan ne.
Amma ina ganin ƙanƙantar kaɗan ɗinsu ma, a kaɗan ɗin ma kaɗan ne.
Mm. To gaskiya ni dai gaskiya yau ban san me ya faru ba.
Tafa.
Ni akwai abubuwan da nake gani suna faruwa kuma kun ce ba sa faruwa. To ina Allah ya sa haka ya zama haka shi.
Eh, kamar amin.
Amin.
Ya Allah, saboda ai abin da muke fata kenan ya zama.
Kuma ai hakan ne.
Gaskiya.
Yau to shikenan na yarda.
Eh, insha Allah.
To ni yanzu misali waɗannan wannan a kaɗan ɗin ƙanƙantar kaɗan ɗin da ka ce ni wanda ba sa wanda ba ko in ce ba ya ba son aiki ba su fara tashi sun nemi na kansu ba.
Na. Na.
Menene sababi a ganin ka?
So gaskiya abin da yake kawo irin wannan abubuwan yana faruwa, ka san an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake.
Mm. Mhm.
Yana faruwa menene daga wajen magabatansu, wato iyayensu kenan.
Mhm. Mhm.
Akwai iyayen da za a ga an same suna da sakaci don suna da hali ko kuma suna da ƙarfi, za su bar 'ya'yansu ko da yaushe ba za su nuna musu hanyar da za su nemi nasu ba.
Mhm.
Ƙwarai da gaske.
Kuma wannan har kullum za ga a ƙarshe shi yana kawo 'ya'yan imma da ransu ya kawo 'ya'yan nasu ci baya, imma kuma bayan ransu ya kawo 'ya'yan nasu ci baya.
Mm.
Za a ga mutum tun ɗansa yana ƙarami, in ɗan kasuwa ne bai nusar da shi hanyar da zai nema ba, kullum sai dai in shi ya nemo ya bashi, in ma'aikaci ne a hukuma haka.
Ya bashi.
Kaga wannan matsala ce babba, sai dai muna kiran iyaye masu irin wannan da su gyara halayensu.
Mm. Mm. To amma yanzu kafin mu yi musu kira, Malam Khamis, a ganin ka me yake sa mutane Misali yawancin samarin mu wasu ba su tashi su nemi na kansu, suke ƙoƙarin jingina a jikin wasu.
To akwai dalilai da dama da kan haifar da irin wannan ɗin. Na farko dai, abin da yake kawo wato rashewa, mutum ya rashe, ma'ana in na ce rashewa abin da nake nufi ya zauna kawai zaman kashe wando, bai tashi ya nemi kansa ba. Akwai ɗaya daga cikin waɗannan shine, in ma dai ya kasance shi ɗin yana tare da ‘ya'yayen wanda suke su tara masa akai, kamar inda ɗan uwana Malam Abdulsar ya faɗa cewar waɗansu iyayen ba sa nusantar da ‘ya'yayensu kan cewa ni ɗan kasuwa ne, wataƙila ma ina da kanti ne na sai da yadiddika ne, a'a na sai da takalma ne, huluna ne da sauransu. Na dinka jawo ‘ya'yana ina nuna musu irin wannan sana'ar, su zauna tare da ni, duk wata harka da ake yi su ma sun santa, wani gogayya da nake da mutane, wahalar samu su ma su santa. A'a, wannan iyayen ba sa yi, sai dai me ‘ya'yansu suna gida, sun dawo daga makaranta, ba abin da za su yi, su zauna su yi game, su zauna a tafi bol, kawai abin da suke yi kenan. Sai kuma su zauna a yi daba, a je wancan group ɗin, a je ina ne, a ɗauko mota daga gidan wane, wane je ka ɗauko mana motar gidanku mu tafi fati.
To yanzu wannan Malam Hamis, abubuwa da ka gaskiya abubuwan da ya kamata a ce mun baje su an tattauna saboda iyayenmu da Allah su ma suna kallon mu su ga cewa ya za mu magance wannan abin.
Ya kasance yawwa. Na.
Gaskiya.
Wannan amma bari mu je hutu mu dawo. Wannan jama'a masu kallon mu, a dakace mu, muna dawowa.
Na.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Jama'a masu kallon Afirka TV 3, muna ƙara muku lalai maraba a cikin shirin dandalin samari wanda muke tattaunawa akan tashi ka nemi naka. Kafin mu tafi hutu, Malam Abdul Yasar ne Malam Hamis ya kace ya mana bayani kan wato abubuwan da suke sa mutane su iyaye samarinmu suke wato suke zaman banza, ko kuma in ce suke ƙin tashi su nemi nasu.
Na.
Yace ka abubuwa sukan danganci iyaye, zaka tarar iyayen mu sau da yawa akan gani cewa gata ne, ba za ka aikin komai ba.
Na.
Wani na san uban da za ka tarar yana aiki, amma idan kana son ga ɓacin ran shi ka zo wajen aiki, sai ce ni bana buƙatan komai a wajen ku, mu mun yi kuskure ba mai karatu za ku je ku ta karatu, ba ruwanku da harkokin nan, duk abin da kake buƙata ka faɗa min zan baka.
Na. Gaskiya ne.
Sawa komai za a masa ga yaran sun girma su ba su iya harka ba, kawai daga
Ba su iya harka.
Haka ne.
karatu da karatu babu abin da zai iya.
Eh,
Ban san ya kake ganin irin waɗannan matsalolin ba da sauransu in kana da su suke sa yara su wato ya zama na mutum ya kasa neman, ya kasa tashi neman nasa.
hakan.
Haka ne gaskiya, wannan ɗin akwai shi. Sannan kuma menene zamani ne ya zo ya saka menene wasu iyayen hakan yake faruwa da su. Domin ni mun taɓa yin hira da kakana yake bani labarin lokacin da su suna samari da kuma magabatansu, na yadda idan mutum mahaifinsa yana kasuwa yana yin wani aiki, idan ya je makaranta lokacin su irin ilimi na zamani bai zo ba, sai dai makarantu na allo da na zauraye. Idan suka je suka dawo da asuba ne ko da yaushe ne, Sun dawo daga makaranta za su tafi wajen mahaifinsu su koyi irin sana'ar da yake yi ko irin aikin da yake yi.
Ƙwarai.
To amma yanzu za ka gani menene, saboda zamani wani wayansu ma wayanda suka yi karatun ne, wasu kuma wanda ba su yi karatun ba suna da 'ya'ya. Idan ɗansu ya ma miƙe mai zuciya ne ya ce bari in yi sana'a irin ta babana kaza, sai ya ce ai sana'ar wahala ce, ni ba na so ka wahala, na fi so ka je ka ci aikinka a ɓangaren hukuma ko a wani ɓangare, na fi so ka zauna a ofis.
Mm.
Baya ganin wannan sana'ar da yake yi ita ce dahir, tunda abu ne wanda kake ci da gominka, sannan kuma abu ne wanda idan ka koye shi wannan abun ba zai hana ka ka je ka yi hukuma aikin ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Mm.
To yanzu wannan Malam Hamis, akwai abu da nake ganin kan cewa ya kamata mu tuna, tunda kaga kusan batun abin da ya danganci iyayenmu da sauransu, ya kamata kan gaskiya mai ƙoƙari mu gyara iyayenmu su gyara.
Haka ne.
Yaro tun yana ƙarami ya kamata a nuna mashi kan cewa ya kamata yi, wato ya saba da ɗaukan ɗawainiyar kansa.
Mm. Tabbas.
Ba kullum a mishi kuma ba hakan da ake na'am gata ne, amma kuma a wani lokacin akwai lalata mutum da ake ta inda nan gaba zai iya riƙe kansa ba.
Haka ne tabbas.
To so da yawa idan muka zo muka yi magana kan ka tashi ka nemi naka, za ka tara so da yawa daga cikin samarin musamman so yi ce maka ah na tashi ban samu ba. Ka gane? Zai ce in ka mishi magana ce to akwai abin da ifi akwai abin da ifi na je ne primary, na yi secondary, na yi jami'a,
Mm. Mm. Na'am.
No.
kuma gane da kwalin, amma ban samu na kan ban samu aiki ba.
No.
To ba su me za ka ce mishi ba na Khamis?
Ito abin da zan iya cewa dangane da irin haka shine lallai shi mai irin wannan aƙidar ya kamata ya ajiye ta a gefe.
Ah, to akan me isa zai aje Malam Khamis ba ya je da mun ta ce mishi je daga shiga Malam Abdul Nasir
Ya je nemi nasa.
Eh,
ya je ya yi karatun,
No.
haka ne, haka ne, haka ne.
ya zo kun ki ɗaukan shi aiki, ga kake son yi mana kan shi.
Amma shi a har kullum kai ya ɗauka, ko kuma ina kira ma ba shi kaɗai ba, da duk masu irin wannan ƙudurin a cikin zuciya akan cewar a'a, an kashe mun kuɗi na yi karatu, ko na kashe kuɗina na kashe kuɗina na kaina na yi karatu, ko gwamnati ta kashe mun kuɗi na yi karatu, dolen dole kuma sai na yi aikin gwamnati. Kai ya ɗauki wannan. Wannan shi yake sake kawowa lalacewar al'umma. Ba za ta yiwu a ce gabaki ɗaya gwamnati da wanda yake cikin primary ne ko kuma university ne ko secondary ne gabaki ɗaya ta ce ta ba wa kowa aiki ba, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Dole sai an samu waɗansu sun dogara da waɗansu sana'o'in da su kansu suke yin wannan abun, suka ƙirƙire ta, tasu ce ta hannu ko kuwa siye da siyarwa ne.
To yanzu misali Malam Abdul Yasar, Malam Khamis kusan ni iya sanya goge ni.
No.
Kun ce min je in nemi na kaina, na je na nemi na kaina, na je na kawo kwali.
No. No. No.
Kuma yanzu iya ce min wai gwamnati ba za ta iya ɗauka ba. To tun da me isa ku tun da sai ku ce min je in shiga kasuwa.
To.
Ko kuwa ce yanzu misali ku je ka je ka yi karatu ko?
Haka ne.
Ba shi ne na tashi ka nemi naka ba? Na je na yi na kawo kwalin, kuma daga baya kun zo kun ce min wai ba wai haka ba ne. Me za ka ce min?
Baka gane abin yanda yake ba ke.
To shi kenan ganar da ni.
Alhamdulillah. To yanda abin da yake abin shi karatu ba wai wani dan na je na yi firamare, sakandare, na yi jami'a.
Yauwa.
Wannan baya nuna wai shi ne iyakacin tashi nemi nawa. Wannan yana fitar da ni ne daga duhu irin na jahilci.
To.
Na fita daga duhu na jahilci.
Aha.
Ya kamata tun da na yi har firamare, sakandare, na je na gama jami'a, ya kamata in san inda rayuwa ta dosa da inda menene zan fitar da rayuwata daga cikin wasu ƙuntattaki na rayuwa. Na je na gama jami'a, na karanci dukkan ma abin da na karanta. Na zo na nemi aiki, maybe ban samu ba. To a shi ne ake cewa an bar gini tun ran zane.
Mm.
Tun farko wanda yake da irin wannan aƙidar dan na je na gama jami'a ban samu aiki ba, na tashi na miƙe ban samu abin da nake so ba.
Mm.
Tun farko da a ce ya gina rayuwarsa menene akan menene Hanya ta yana karatunsa,
Yana aiki.
Yana sana'a.
yana ɗan sana'arsa ko yana ɗan wasu ayyukan nasa.
Mm.
Idan ya zo ya gama karatunsa bai samu aiki a nan ɓangaren ba, sai ya zo ya buɗe harka ta sana'o'i ko kuma menene harka da yake yi ta da guminsa ne ya yi ta. Nan da yawa za ka samu wanda suna da tarin dukiya da kuɗi, kwata-kwata ma ba su yi ko firamaren ma ba su yi ba.
Mm.
Ta wace hanya suka samu?
Mm.
Wani ta hanyar guminsa ne, wani sana'o'i yake yi na ƙarfi, wani da hannunsa, wani da fasaharsa yake, suka tara wannan dukiyar
Si. Mm.
To yanzu idan na fahimce ku ko Malam
suka zama wasu.
Na'am.
Hamis da Malam Abdul Yasa, kamar kuna naman kan cewa ba sharaɗi ba ne
Na'am.
Na.
dan na yi karatu na gama in zo in ce wai sai gwamnati ta bani aiki.
Na'am.
Ni kaina ya kamata a ce na yi tunani tun da yanzu na mallaki hankalin kaina kuma na yi karatu, ya kamata in ga cewa ni ma ya zan yi wani abu da zan iya zuwa in kawo wasu in ce ku zo ku mun.
Yawwa.
Ya zamana ni yanzu ni ma ina da wanda na sanya su aiki suna min aiki.
Shi ne. Na.
Haka ne?
Mm.
Haka ne.
To shi kenan. Yanzu akwai abin da nake son mu yi magana a kansa.
Na.
Yani tashi ka nemi naka.
Na'am.
Wato ka je ka nemi kuɗi kenan naka na kanka.
Na.
Mm.
Ka daina dogaro a kan wani.
Ka gina rayuwarka. Gaskiya ne.
Mm.
Wani irin aiki ya kamata na yi? Za ka tarar akan yi mana ba'a musamman Malam Bahaushe. Ya ce ba sa aikin komai sai yankan farce da shushaina.
Na'am.
Haka ne?
Haka ne.
Haka ne.
Za ka cewa duk inda yanzu idan ka tafi Iko, za ka cewa ga Malam Bahaushe nan yankan farce yake.
Mm.
Gaskiya.
Ba za ka taɓa ganin a cikin arewacin nan a Kano ka ga wani wanda ba Bahaushe ba iya yankan farce.
Hakan.
Haka ne?
Haka ne. Haka ne.
Ko ka ga wani wanda ba Bahaushe ba iya shushaina.
Haka.
Haka ne.
Mu za ka gani a can a nan a ko'ina mu za ka tarar muna yi.
Mm. Mm.
Ban sani ba wasu irin sana'o'i ne ya kamata a ce mu samarin mu sun sa a gaba kuma suna yin su.
Malam Mu'azzam kenan. Wato wannan magana ce mai girma kuma mai matuƙar amfani. Wato ita sana'a in dai ana magana ne kan dogaro na kai, ko ba haka ba? Kawai abin da aka keɓance a ciki shine wata sana'a ce ta halatta a musulunci, wacce ce kuma ba ta halatta ba.
Haka ne. To amma ni abin da nake nufi ka ina son ne ka bani misalai. Yanzu misali in ka zo ka ce min wace sana'a ce ta halatta ko ba ta halatta ba. Ni yanzu a matsayina na gama digiri na gama kaza ba ina maganar halacci ba ne ko rashin halacci. Ka ce min in je in fara tura wheelbarrow, ka ce min in je in fara dako, ka ce
Mm. Na'am.
Duk da wannan.
min in je in fara yani yanke
Koma
Ko ma menene?
farce ko in fara shushaina.
Tabbas.
shushena haka.
Tabbas.
To irin abin da nake son ne in ji wasu abubuwa ne ni a matsayina na saurayi da na gama karatu ko kuma ban samu zan iya tashi in nemi ta hanya ta kai.
Eh?
Na.
Na'am.
Saboda ka san akwai wani matsala da muke da shi mu musamman da ni da Malam Abdul Yasar.
Mm.
Tunda kai ka tsufa malam nan. Mu yanzu kamar da ni a Malam inda muke samarin nan
Mu matasa kenan.
Eh.
matasa kyawawa haka. Kawai ka zo ka ce in je in fara shushaina.
Gaskiya.
Haka ne.
Malam sai kai kana ganin zan karɓa?
To.
Ka gani? Kawai ka zo ka same ni ka ce wane da Allah ga shi zan taimaka maka da sana'a, ga man goge takalmi, ga buroshin, saka yalla fita ka je ka fara shushaina.
Na'am. To albishirinka,
To goro gaskiya ne kai
Goro.
kana cin goro?
shi kanshi albishirin naka ma a dinga cewa goro ma ni ya ga abin ya tsufa.
To
Ya tsufa? To alewa
A gaskiya
amma a tunda ka ce goro,
za a ce ko me?
albishirinka sai ka ce min mineral, lemun kwalba.
Mineral?
a
Ah.
Me zan yi da goro ni yanzu?
tunda ka ce mun goro ya nuna kenan tsohon ne goro.
A'a, abin da yasa ai ka san ita magana akan yi ta.
Mm.
Sai yanzu abin da mutane suna faɗan cewa goro.
Mm.
Yanzu na zo ce musamman ku 'yan Kano yanzu sai ku yanka mu. Albishirinka muka ce muku mineral, kaga 'yan bariki ko? Sun lalata mana yaran mu.
A sun lalata Hausa.
Haka ne. To albishirinka, kuma ko in ce maka
Dan ba mu yan to mineral.
Goro.
kunnenka nawa?
Ita dama kunne na biyu ne ai ban da ƙari.
To gaskiya.
To ƙara bi ka sha labari.
Ai ba inda zan samu in ƙara.
Ko? To shi ainihin wato ita in ana cewa in ana magana akan dogaro da kai, a har kullum abin da ake so ake nufi kuma mutum ya ɗauke girman kai a kansa.
To.
In dai kana so ka dogara da kanka, to za ka ɗauki girman kai a kanka. Duk abin da ka ga za ka iya kuma yana da halacci a addini. An fahimta?
Zai iya biya ma buƙatarka, za ka iya dogaro da wannan abun, to ana nufin wannan abun ka yi shi kawai.
Mhm.
Ba a keɓance ma wani.
Mm.
To shi kansa yankan farce da ka gani, wannan yana nuna ma, in ya nuni akan wani abu, yana nuna ma cewa mu al'ummar Hausa al'umma ce mai dogaro da kanta.
To yanzu bari in je wajen Malam Abdul Yasar. Malam Abdul Yasar, kamar ne cewa Malam Hamis, wasu ayyuka ne an ce tashi ka neman kanka, ni a ba za su nemi wani abu ne kake ganin zan yi.
Na. Na. To.
Amma ka ni dai ba kakka ce in je in shushe na da yankan farce.
Gaskiya ne. Ya ɗan uwana matashi, ko in ce 'yan uwana matasa da muka gama jami'a ko kuma muka gama wani mataki na ilimi, muke so ba mu samu wajen da za mu fake ba mu yi aiki, muke so mu tashi, ko kuma wanda ma bai yin ba muke so mu tashi mu nemi na kanmu.
To. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sai mu koma tun iyaye da kakanni.
Mhm.
Me suka bar mana?
Mhm.
Sun bar mana sana'o'i da yawa waɗanda lissafa su yana da yawa, kamar irin sana'a.
To yanzu ka faɗa min guda uku ko biyar.
To, zan faɗa ma yanzu alal misali muna da rini da iyayenmu suka bar, kakanni suka bar su.
Rini. Mm. To amma ka san me, ka san me damuwar rini ɗin ne?
Akwai na'am. Menene da?
Har yanzu rinin ne ba ku samu kun sanya shi ya ci gaba ba. In ka tafi wajen sai ka dinga jin.
A gaskiya wannan magana idan ka faɗa
Ko na baba kake nufi ne?
Mm.
magana ce ta na muna jin baba. Yanzu samari sun zamanantar da shi.
To.
Ta inda za a gani saurayi ɗan shekara kamar 18 yana fitar da misali shaddodi, yana rina su, ana kai su kasuwanni har Mali, ana kai su Mali, Senegal, Niger, ƙasashe dai na kusa da mu.
Mhm.
Mm.
Masha Allah.
Saurayi guda ɗaya kamar yana da, zan iya cewa kamar kamfani, masana'anta. Shi kaɗai yana da wannan.
Gaskiya wannan abu yayi kyau.
An zamanantar da shi, yanzu an daina irin na baban nan da sai ya kai wajen satuttuka yana jimawa. To kaga wannan sana'a ce wanda kakanninmu suka gadan mana, mu kuma muka zamanantar da ita.
To gaskiya wannan labari yayi kyau.
To idan muka dawo muka ce ƙira, ita ma muka ɗauki ƙira.
Mhm. To ai ƙiran nan ce kai.
Na ƙira ita ma a yanzu samari saboda hoɓɓasarsu sun ƙara zamanantar da ita.
To ina jin ka. Eh to aka ce kun zamanantar da ita zai yi kyau.
Mm.
Yauwa, ta yadda za a gani saurayi shi ma mutum saurayi ya buɗe menene masana'anta tasa ta ƙira da yaransa yana yi.
Mhm. Mm.
Ba kamar inda da sai an hura wuta ziga zigi ba, yanzu da wutar lantarki ake amfani a ƙira.
A gaskiya an zamanantar da ita.
Na sannan muna da irin su noma shi ma,
Wai noma kan.
wanda shi ne ƙashin me zan ce ne yake gina shi ma al'umma.
Mm.
Wani madafa ce ta al'umma noma.
Mm.
Muna da irin su ɗinki.
Mm.
A ɗinkin ma ya karkasu da yawa. Za ga akwai ɗinki na kamar saƙa, akwai kuma na dukanci.
Mhm.
Mm.
Ƙera su takalmuna ne, menene, ƙera jakunkuna ne da irin
Mhm. Mhm.
Mm.
waɗannan abubuwa.
Mm.
Haka.
Kaga wannan ina ganin wasu sana'o'i ne wanda in dai mutum zai tsaya dogara a kansu, ya miƙe, ya bi hanyar nema, in sha Allahu zai kai ga gaci.
Mm. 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 Eh to kan gaskiya kan wannan sai da ka faɗa kuma musamman aka ce an zamanantar da su, wannan wani abu ne mai kyau.
Na.
Kuma musamman sababbin inda a ce za mu mutum zai cire batun girman kai, yar maganar da nake son za mu yi shi ne batun girman kai da ka fara yi Malam Hamis.
Mm. Mm. Mm.
Ni so da yawa gaskiya za ka tara akwai musamman ni ina ganin na je ni karatu ina jin turanci ina ɗan abin nan kuma ka zo ka dinga ce min wai na shiga university ɗin Facebook. Ka san Facebook?
Mm. Eh, zauren zance kenan ko?
To yauwa mutum ya shiga irin wani abu sai ka cewa da kunya kuma ya zo iya kanikanci, iya tela, iya kaza, iya kaza. Ni ba san me shawara za ka ba musamman mu samari da muke da irin wannan tunanin.
To, alhamdulillah, har kullum idan dai aka nusantar da jama'a kuma suka ɗauki abin da aka nusantar da su, ana samun ci gaba sosai. Nusantarwar da nake so na yi kenan shine, na farko dai mutum ana so ya ɗauke girman kai daga kansa.
Mhm, mhm, mhm,
Sana'a kowace iri ce, idan dai za ta iya riƙe ka,
mhm,
za ta kawo ma abin da kake buƙata, to ka ɗauke ta.
mm, mm, mm,
Kuma ɗaukan da za ka yi mata, ana so ne ka ɗauki sana'a da muhimmanci.
mm,
A can lokacin baya, abin da ya sa har yanzu ko har yau har gobe wa'yansu samarin namu suke ƙyamatar wa'yansu sana'a, wa'yansu sana'o'in, abin da ya jawo hakan kuwa shine su wanda ahalin wannan sana'ar Yawancinsu in ka ɗauka za ka ga cewar ba ɗaukanta ne ba sa yi da muhimmanci ba, suna ɗaukanta da muhimmanci, tunda duk wanda yau da kullum zai dinka sana'arsa kuma ya je ya siyo, ya ɗauki sana'arsa da muhimmanci, ko ba haka ba?
mm,
Shi daman abin da ba a so, in ka fara abu, daga ka fara shi ya fara kama kuɗi, shikenan gobe kuma ka bari ka ɗauko wani. To ba haka ake so ba. Ana so duk sana'ar da ka ɗauke ta, to ka dawwama a kanta. An fahimta? Sannan na biyu kuma, kai kanka ka darajanta kanka akan wannan sana'ar. Shikenan, a danni menene mai gyaran babur, ya sunansa, makaniki.
Makaniki.
Shikenan, dan ni makaniki ne ba zan sa kaya mai kyau ba kullum ina nan.
Iya da ka ci abin da ka san an kawo maka wani za ka zara akwai wasu ayyuka za ka tarar.
Yawwa,
Subhanallah, a matsayinka na saurayi sai ka dinga jin ƙyanƙyanin kana yin su.
yawwa,
Gaskiya ne.
Yawa, yanzu zan maka misali da siyar da nama a gida.
yawwa.
Za ka tarar mutum zai sayar da nama, za ka ga shi cikin datti. Wallahi wani zubin idan na tuna irin naman da muke ci a gida sai hankalin ka ya tashi.
Ka gani?
Gaskiya ana samun.
Ka gani? Banda ƙudaje, banda kaza, banda kaza. Wanda ƙasashen suka ci gaba, idan ka ga mai siyar da nama sai ka ɗauka likita ne a asibiti.
To ka gani?
Gaskiya ne.
Ya sa farin kaya ne, banda batun farin kaya ma za ka tarar da shi wajen sayar da naman duk gilas ne wajen.
Ka gani?
Kamar chemist, kamar gidan sayar da magani.
Yawwa,
Gaskiya ne.
Amma za ka tarar ba haka ba ne. Saka na je ne karatu a kujera mai laushi, na dawo kuma ka dinga ce min in je in zama wannan.
yawwa. To abin da nake so na fito da shi har yanzu shine, wato mu 'yan zamani ne, ko ba haka ba? Komai ƙanƙantar sana'a ka ɗauke ta da muhimmanci, ka zamanantar da ita, sai ta yi mutunci a idon jama'a, a idon kuma wanda suke buƙatar wannan abin. Kai kanka kakka ɗauki kanka a'a kai wani mutum ne a cikin al'umma mara gata. A'a, kai ne mai gatan, tunda kai ne ka tashi kake neman na kanka.
To
Kaga kenan na farko yana buƙatar ita kanta wannan sana'ar ka zamanantar da ita, ka tsaftace ta. Kai wajen da kake wannan sana'ar shi ma ka tsaftace shi, ka zamanantar da shi, kamar inda kake faɗa. A wayansu ƙasashen za ka je ka tarar da cewar wajen sai da nama waje ne wanda yake in ka gani ma sai ka zaci ko wajen sai da irin abubuwan mata ɗin nan ne, saboda ko ina za ka ga yana ɗaukan ko ina.
To yanzu Malam Hamis, bari mu tafi hutu, amma idan maka da Malam Isa, ina son kai mana magana kan girman kai wajen sana'o'i. Da jama'a masu kallon mu, a dakace mu, muna dawowa.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Jama'a masu kallon Africa TV 3 a cikin shirin Dandalin Samari wanda muke tunawa kan tashi ka nemi naka, muna ƙara muku lale maraba tare da baƙinmu. Malam Isa, kafin mu tafi hutu nake ce maka, yani batun girman kai, tun yanzu abin da nake gani shi aka tara kowa a cikin mu gaske duk bisa duk saurayi Iya burin da gaskiya yau iya wani abu, musamman bayan da ya ji maganganun da kuka yi na batun kan cewa mutum ya zauna ya nemi kanshi, ba dan ka ba wai dole ba ne sai ka yi dan ka yi jami'a ka gama sai ka samu aiki da gwamnati.
Na.
Dole ka tashi ka je ka nemi naka, la'alla kai ma ka samu wasu ma ka dinga sa suna aikin ma. To amma abin tambaya a nan shine, yani wani zubin kamar na yi wa Malam Hamis magana, za ka tara aikin bai dace da ni da na gama jami'a ba.
Na'am.
Sai ka ina kuma ina jin kunya, da ina jin kunyar yanzu kamar yanzu na gama karatu na, kawai ma da abin sai ka zo ka ce ka bani mai sunan wannan, ka bani aska, ka gane, zama linzami.
Wanzami kenan. Na'am.
Mm.
Dan Allah, dan Allah, ba kilifa ba, ka bani zama ina zuwa ina ƙaho. Yanzu kai a ce kai abokin karatu na ne, kana jan babban mota, ni kuma ina kaza, me zaka ce wa ƴan uwan musulmai?
To gaskiya a nan zan ƙara maimaita kamar shi maudu'in wannan abin nan ɗin. Ya ku samari, ku tashi ku nemi naku, ku cire girman kai. Idan mutum ya zo ya ce ma zo ka zama wanzami, ga kuma abokinka da kuka yi karatu tare, maybe yana babban ofis, yana da gidaje, yana da motoci. To shi a har kullum game da mu musulmi ma mun san Allah ne mai azurta mutum a duk lokacin da ya so kuma ta yadda ya so.
Na'am.
Da wani harkar wanzamancin, idan ka cire girman kai ka karɓe ta hannu biyu, kamar yadda Malam Khamis yake faɗa, in dai ka karɓe ta hannu biyu ka zamanantar da ita matsayinka da kai karatu na zamani, duk abin da zai kawo wasu cututtuka ya zama na ka kiyaye su, saboda kai ka san abubuwan, ka kiyaye su, ka kawo wajen ka tsari mai kyau, ka haɓasa shi. Idan kai wannan insha Allah ka cire kuma girman kai da wannan hanyar taka, sai ka gani kai ma Allah ya kai ka ga wannan matsayin. Dan ba zan manta ba, akwai wanda yake shine wanzamin kakanmu, yana zuwa yana yi wa kakanmu aski haka da kuma irin su cire beli da su wani wane ne.
To
To akwai 'ya'yansa guda biyu, ɗaya babba ne a yanzu haka zai kai irin shekara 45, ɗaya kuma a yanzu haka bai fi 25. Suna zuwa suna zuwa suna zuwa da babban da ƙaramin, sai Allah ya wa babansu rasuwa. Sai zamana wannan na biyun shine suke zuwa da ƙaninsa. Yanzu haka abin da nake faɗa ma, wannan harkar sun menene, sun zamanantar da ita. Harkar aski ne da kuma haska cire beli da wani wane ne da irin su kaciya da ake yi yanzu. Abin da nake faɗa kuma ba su fita daga cikin unguwar ba, a cikin unguwar tamu a nan suka zamanantar da abin, suke yin askin su na irin na zamani. Menene wannan cire belin ba su daina ba, suna yi amma da ka'idoji irin na su asibiti da magunguna suna bayarwa, da kaciyar har yanzu suna yin ta da wannan wanda wannan ƙanin.
ka gani ko?
To kaga wannan menene, da a ce sun ce wannan harkar tsohuwar harka ce, ni ba zan ba, ni saboda na gama makaranta ba zan bi abin da babana ya ba, gaskiya ni ma kwanda in je ofis mai AC in zauna a ciki.
Mm.
To da ba zai kai su daga wannan matsayin da suke ciki yanzu ba. Saboda za ka samu samari kamar su mutum nawa ne kamar su ba su da irin wannan, sun zauna sun ce sai menene sun samu irin wannan aiki wanda zan shiga ofis da in ji daɗi. Don haka dole sai mun cire girman kai sannan mu kai ba ga gaci.
Mm. Hakan.
To wannan abin da nake gani shine a so da yawa mu a matsayinmu na samari za ka tarar kan cewa idan muka zo muna magana kan ka tashi ka nemi naka, za ka tarar idan muka zo za mu fara aikin, amma da an yi sai ga mutum ya zo wani waje sai ya katse.
Mm. Mm.
Yanzu misali in muka zo mun gani ko sai to shi in Allah ya yarda da kai ba zan fara neman na,
No.
Mm.
sai ya je ya fara rini.
No.
Mm.
Da ya yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku sai ya watsa.
Sai wa.
Mm.
Gata sai ya je ya fara tuƙin mota, da ya yi kwana biyu uku sai ya watsa.
Sai wa.
Mm.
A haka za ga ana ta sai ga a ƙarshe ya fita kan cewa shi bai yi wannan ba, bai yi wannan, bai yi wannan ba, ba abin da yi.
No.
Ba san me za ka ce mana.
Mm. To, ban sani ba in baka manta ba, kamar inda na faɗa ma a farko wancan lokacin da ya shuɗe, nake ce ma abin da ake nufi ɗaukan sana'a da muhimmanci shine ka ɗauki sana'a kowace iri ce, matuƙar Ba ta saɓa wa addini ba, ko ba haka ba, kuma ka dawwama a kanta.
Yawwa.
In ka dawwama a kanta ɗin nan, za ka riƙe ta da muhimmanci. Sannan ka yi ka ƙudire a cikin zuciyarka cewa Allah shi yake arziki, ko ba haka ba.
Yawwa.
Sana'a ba ta isa ta azurta ka ba. Ka dawwama a kanta da kyakkyawan niyya da kuma cewar kai kana yin wannan sana'an ne ba don komai ba, ka ɗauke ta ibada, sannan kuma ka ɗauke ta wato wani makari ne naka na rayuwa. Komai ƙanƙantarta, in dai ka zauna a kanta, ka dawwama a kanta kana yin ta, to insha Allahu za ka samu cimma gaci a kanta. Mu ɗauki misali, yau in muka ɗauki ƙasanmu ta Hausa, za mu ga cewar ilahirin duk wanda suka yi shuhura a ƙasanmu, za mu ga cewa waɗansu mutane ne wanda yake sun faro wata sana'a wacce take a idan al'umma suna ganin ta kamar wata sana'a ce wacce ba ta da muhimmanci ko kuma ba mai daraja ba ce. Akwai wani mutum, wani bawan Allah da ake ce mai Alhaji Salisu Mai Ƙaho. Alhaji Salisu Mai Ƙaho ɗin nan da muke jin labarinsa, wato mutum ne wanda yake shi ba sana'arsa ba komai ba ce, shine ya tara ƙaho da ƙashi, wanda yake yana da matuƙar wuya yanzu ka samu wanda zai yi haka. Ya tara ƙaho da ƙashi, ya tara ƙaho da ƙashi, ya yi yawa sosai da sosai. Tun yana kaiwa ana siya, wanda suke fita da shi waje suna fita da shi, har ya zanto cewa shi da kansa yake fita da wannan abu. Ba shi kaɗai ba ma, in muka ɗauki waɗansu jama'o'i da dama a cikin biranenmu, Kano ne, Bauchi ne da sauransu, za mu dubi cewar waɗanda suka yi shuhura a arziki, ainihin abin da suka fara da shi abu ne wanda yake ba mai daraja ba a idon al'umma.
Wani kima ba. To yanzu bari mu koma wajen Malam Abdulsamad. Sai akwai wani abu na biyu kuma da muke da shi.
Na.
Musamman zaka ji akan ce Malam Bahaushe ne shi kullum ya iya kashe kuɗi. Zaka ga a matsayina na saurayi,
Na.
na zo na ɗan buɗe ɗan wani ɗan shago haka, da na ji shirin ka tashi ka nemi naka, sai je ɗan fara
Ka nemi
Na'am.
ɗan wannan aiki nawa, in ɗan buɗe shago, sai ka tarar da na buɗe shagon nan, ribar da zan samu ta yau kawai sai in je in siyo sabon takalmi. Washe gari da na ɗan samu wata riba sai sabuwar hula. Na uku sai sabon kaya.
Kaya.
Sai ka tarar da ƙarshe ina a ƙarshe sai ka abin da mutum ya samu kaɗan ne.
Na.
Ban san ya za ka ci haka za ka ci mana idan ka ɗauko ɗan inyamur ka bashi shago, ka ɗauko ɗan bahaushe ka bashi shago, idan ka dawo bayan shekara sai ka tarar wannan ba komai nasa ya riga ya rushe. Me za ka ce ma?
To, a gurguje abin da zan iya cewa kan wannan shine idan ka buɗe wajen sana'a ko wajen wani aiki ne, duk abin da ka same shi na riba ne, ya kamata a matsayinka na mai hankali wanda kake saurayi ya zama na ka san yadda za ka yi kai tattalinsa. Ba a ce kakka sai sabon abu kaza ba, amma ka san ya za ka siya. Bai kamata na samu riban ₦100 ba.
Mm.
Alal misali, na ji wannan shirin, na je na samu riban ₦100, na sai a riban ₦100 kuma in kwashe 80 in je in siya abu da shi. Kaga menene wannan? Yana nuna na gurgunta harkar kasuwanci na. Amma alal misali, dan na samu riban ₦100, na ɗauki ₦20 zuwa 10 ne buƙata da ita. Wannan sauran ₦80 ɗin ina adana su, ina adana su. A kwana a tashi sai ga wannan sun taru, saboda an ce kuɗi wawaye ne, sun zama mai yawa.
Mm.
Dan ma ni ma ba zan manta ba, akwai wani muna yara ana ce mai ɗan koli. Ɗan koli ɗan tebur ya samu yake zuba 'yan alewa da biskit da irin su minti. Ake mai dariya ɗan koli. To a kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi, yana haƙuri yana wannan. A yanzu abin da nake faɗa ma, haliyan halin da ake ciki, wallahi ya zama babban ɗan kasuwa.
Mm.
Shikenan.
Yana da shaguna da yawa ta wannan harka.
Mm.
Ka gani ko? To wannan lokaci kusan ya mana halin sa, Malam Khamis.
Na.
Mm.
Yanzu abin da zan so shine a gurguje a cikin saƙon biyu uku da Allah, me za ka ce wa samari kan a tashi, ko in ce mu tashi mu nemi namu, me za ka ce mana a cikin saƙon 5?
Mm. Gaskiya abin da zan ce, lallai samarinmu ina sake jinjina musu, kuma ina jinjina musu. Sannan a gefe guda Saboda me nake jinjina musu? Saboda mutane ne masu zuciyar nasu, neman nasu.
To shikenan. Yawwa, samarinmu masu zuciyar neman nasu haka ku ci gaba da neman naku.
Sannan yawwa, yawwa,
Me za ka ce mana a cikin saƙon 5 za ka ce wa samari kan batun na neman na kai?
Na'am. To gaskiya abin da zan ce da samari a gurguje akan batun neman nasu, daman suna neman, sai dai abin da ba a rasa ba.
yawwa.
To wa'inda ba za a rasa ɗin ba su tashi a haɗa kai duk a zamanin samari an tafi hanya ɗaya, hanyar neman kai na kai.
To shikenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon neman namu na kanmu, kuma ya rubuta mana arziki na halal wanda za mu ci kuma mu ciyar mu ma.
Amin, amin, amin. Hakan.
To daga ƙarshe ina gode wa Malam Khamis da kuma Malam Abdul Yasar da kuma masu kallon mu da suka saurare mu a duk inda suke. Ni Mu'azzam Ibrahim daga Africa TV 3 nake muku sallama, sai mun ƙara haɗuwa a cikin sabon shirin, wani sabon shirin na dandalin samari. To Allah ya kai mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alaikassalam.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.